الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأطهار الأخيار. يا أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan kafa tamu ta Salaha Media TV, muna cikin littafin nan ne mai suna Haramtattun Cinikayya a Musulunci guda 60, wanda Dr. Jamilu Yusuf Zarewa na Cibiyar Shari'ar Musulunci da ke Ahmadu Bello University Zaria. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai. A zaman da ya gabata mun tsaya ne akan cinikayya a Musulunci. A yau za mu tashi ne akan sharuɗan cinikayya. Abin da ake nufi da akwai sharuɗan da malamai suka yi bayani a kai wanda ya wajaba a same su kafin a ƙulla cinikayya. Na ɗaya, wanda zai sayar da wanda zai saya su zama masu hankali. Biyu, don son ransu za su sayar ba takura musu aka yi ba. Uku, sharaɗi ne su zama balagaggu, domin malamai sun ƙare wa juna sani game da cinikayyar yaro. Amma idan yaron yana iya bambance mai kyau da mara kyau, to cinikayyarsa ta inganta. Idan kuma baya iya bambancewa, to abin da mai gidansa ya faɗa shi zai aiwatar. Na huɗu, abin da za a saya ya zama mai tsarki mai kima a kasuwa. Na biyar, cinikayyar ta zama bisa yarjejeniya da cimma daidaito. Na shida, abin da za a saya ya zama za a iya miƙa shi a lokacin da ake so. Na bakwai, abin da za a saya ya zama yana nan a wurin cinikayyar ko kuma za a iya siffanta shi, siffantarwar da za a wadata daga ganinsa. Na takwas, ya wajaba mai saya ya mallaki abu ko kuma idan mai abin ya masa izini da ya sayar. Na tara, ya zama kuɗin sanannu ne, kada a yi sayayya da kuɗin da hukuma ba ta yarda da su a matsayin kuɗi ba. Na goma, sigar lafazin da za a yi amfani da ita ana so ta zama bayyananniya. Na 11, dole lafazin mai siye da mai sayarwa su zama ɗaya. Idan mai sayarwa ya ce, na siyar maka da kayan nan 10,000, shi kuma mai siye ya ce, na siya 5,000. A'a, ciniki bai cika ba, har sai idan mai siye ya yarda da cinikin da mai sayarwa ya faɗa. Ciniki yana iya zamowa haramtacce idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan kamar haka. Duk wata cinikayya halal ce, sai dai abin da Allah da manzansa suka haramta. Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta cinikayya ne saboda ya yalwata wa bayi, don haka asali abin cinikayya shine halacci. Duk cinikayyar da ba a samu dalilin da ya haramta ta ba, to halal ce. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, wato Allah ya halatta cinikayya kuma ya hana riba. Yana daga cikin ƙa'idoji sanannu a Musulunci, wato al'aslu fil ashiya'il ibahat. Ma'anar wannan ƙa'ida shine duka mu'amalolin mutane halal ne, matuƙar ba a samu dalilan da suka haramta ta ba. Don haka wanda yake so ya haramta ciniki shine zai kawo dalili, in ba a samu ba yana nan a halal ɗinsa. Allah Maɗaukakin Sarki baya umarni da abu sai in ya zama maslaha tsantsa ko kuma mafi rinjaye. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki baya hana abu sai in ya zama ɓarna tsantsa ko kuma mafi rinjaye. Wannan yasa duk da wancan yalwar akwai wasu cinikayyar da aka hana saboda amfanin bayi da kuma tunkuɗe musu cuta. Duka nau'ukan.
Cinikayyar da Allah ya haramta suna komawa ne zuwa ga abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, rashin tabbas. Idan aka ce rashin tabbas, duk abin da babu tabbas wajen samun sa haramun ne a sayar, kamar kifi a sama, tsuntsu, kifi a ruwa, tsuntsu a sama. Na biyu, riba. Ana nufin ƙari tsakanin abubuwa guda biyu waɗanda suke nau'i ɗaya, ko ya zama kai tsaye ko ta ɓarauniyar hanya, ta hanyar canji ko kuma ta hanyar bashi. Na uku, saɓon Allah. Duk cinikayyar da ta ƙunshi abin da Allah ya hana ta zama haramun, kamar sayar da gumaka. Na huɗu, cuta. Idan ciniki ya ƙunshi cutar da mai siye ko mai sayarwa, ko su dukansu biyu, to ya haramta, kamar taro waɗanda suka kawo kaya daga wajen kasuwa. Sanin halal da haram a cikin kasuwanci wajibi ne. Imam Al-Mawardi ya ambata a cikin littafinsa Al-Hawi Al-Kabir cewa Halifa Umar ya ga wani mutum zai fara kasuwanci, sai ya ce da shi, ka san yadda riba take? Sai ya ce a'a. Sai ya ba shi gatari, ya ce ka riƙe wannan, ya fi maka alhairi, domin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ‘yan kasuwa su ne fajirai ranar alƙiyama, sai fa wanda ya ji tsoron Allah, ya yi biyayya a gare shi, kuma ya yi gaskiya. Za mu tsaya a nan. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu zama na gaba, za mu tashi ne akan sayar da abu kafin a ɗauke shi daga wurin da aka saya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.